Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Sannan ina kira ga 'yan dambe kudu, arewa, Gurmaɗa, sannan ku da ƙoƙari. Akwai wayanda muka yi wa daidai, akwai wayanda ba mu yi wa daidai ba, daga kudu har arewa har Gurmaɗa. To dama mu kungiyoyi ne, ba za mu taɓa muku daidai ba, sai dai abin da Allah ya yi. Saboda haka duk wanda muka yi wa laifi, da Allah ya yafe mu, saboda mai yiwuwa ba za mu kai wannan lokaci da za mu ƙara dawowa mu haɗu ba. Kuma mu ma duk wanda muka mai laifi muna neman ya yafe mana, kuma duk wanda muka yi mana laifi ko kuma shi ya mana laifi, mu mun yafe mai, daga kudu har arewa har kuma supporter na dambe. Saboda mai yiwuwa bayan sallah ba mu muke yi ba, komai yana wurin Allah ne. In kuma Allah ya sa mun kai, to za mu fara wasan mu ranar sallah idan Allah ya kai mu. Saboda haka ina kira ga 'yan dambe wayanda za su yi azumi a nan wurin, mutum ya tabbata cewa ya zanna lafiya da duk wanda yake tare da shi, saboda wata ne na azumi, wata ne na albarka. Ya kamata a ce mutum yana gida, amma in baka da halin zuwa, sai ka samu wuri ka makale a nan wurin, ka zanna kuma lafiya da mutanen da kake zannin lafiya da su. Kar kuma ka je kana bin wayanda za su je su taba kayan wani. Duk abin da ya faru da kai ba ruwan, shi ne gaskiyar magana. Kar ka je kuma ka yi fada da wani har ka mai rauni ko ka zare wuka ka ce za ka yi fada da shi, za a tura ka prison, ba ruwanmu. Magana ta gaskiya ke. Saboda akwai hukuma a nan anguwan wanda suke kulawa da wannan anguwa, za su ɗauki mataki. Saboda ni watan azumi ne, ƙarshen da ba kai kwana 3, 4, 5 baka ganni ba. Shine gaskiyar magana. Saboda haka ina kira ga 'yan dambe da kudu da arewa da kudu maɗa, ke samu a ce ka je ka yi azumi gaban iyayenka, amma in babu hali ka zanna lafiya. Zan ƙara maimaitawa, in babu hali ka zanna lafiya da kowa. In kana da uban gida, lokaci yayi ka je ka gaida shi. In yi ra'ayi ya baka, in bai ra'ayi ba shi kenan ya ƙyale ka. Sannan ku da bara ina muku addu'a, Allah ya sa idan ku koma hanya na tafiya gida, Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya sa kuma da rabon za mu ƙara saduwa. Mu dai mun san wannan yin Allah ne, amma ba mu ji daɗin rabuwa da ku ba wannan lokaci, amma mun san dama akwai wannan lokaci na azumi, idan ya zo dama kowa yana tafiya haka. To amma ya zama dole dukan mu muna son ganin junanmu, kuma dole ne mu rabu, kowa ya je gaban iyalansa da sauransu. Sannan ina ƙara kara martaba da godiya wa yaranka da suka jajirce. Akwai wanda suke zuwa su ga iyalansu ba su samu dama ba sai wannan lokacin. A ina fatan Allah ya sa kowa ya je gida lafiya, kuma Allah ya kara sada mu a wannan gida, masha Allah. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ko kuma ya kallo wanda muka bata wa rai da wanda muka yi wa daidai, don Allah ko ya fi mana, don Allah, don Allah. Saboda kusa wannan harkar wani lokaci mai daidai, wani lokaci mu bata muku rai, wani lokaci kuma mu muku abin da zai faranta muku rai. Saboda haka muna miƙa godiya. Yau mun kulle damben mu, sai Allah ya kai mu ranar azumi idan Allah ya kai mu. Saboda haka ina godiya, ina godiya, kuma ina godiya musamman ma 'yan damben arewa da 'yan damben kudu da 'yan damben arewa wanda suka ba mu gudumawa da Gurmaɗa, kamar su Autan na Aisha a gefen arewa, kamar su Alhassan, a su Bago, wannan Bago Autan Mamman, zuwa su Ɗan Yalo Tula, su Autan Papa, su Ile ne da su Goloko da sauransu, da wanda ma ba su sunayensu ba, kamar su Ushu. Ushu ya kamata a maka ajo, amma Allah bai yi ba, kai haƙuri. Ka san ita rayuwa komai lokaci ne. To ga Bahagon Ali da Raraba na hannun daman mu ne. Ina muku fatan alheri, ina muku fatan kuma Allah ya sa a yi wannan azumi lafiya, a tashi lafiya. Sannan akwai wani abin da yake faruwa, mu Hausawa ne. Yau a wannan iska mai hurawa, wayansu suna su ga inda muke hira, wayansu kuma ba sa so. Don Allah mu zama to tarbiyyar mu kamar yadda addini mu ya koya mana, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk inda mutum zai zanna ya ci gaba da gudanar da addinin shi da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali. So jawabi da zan muku na ƙarshe kenan, da babba da yaro, wanda kai na dambe ne, ka kula da sallah kuma ka kula da yin azumin ka, saboda akwai wanda za su yaudare ku su ce kar ku yi azumi, kar ku yi sallah. To idan baka ci gaba da wannan ba, ko da ka mutu, to ranar da za a je abin da ka za ga ana tangarda, saboda ba a ganin ka a masallaci, za a ce ai wani bai zuwa sallah, wani bai sallah, wani bai azumi. To wallahi ku gyara Dambe, saboda dambe ya canza yanzu, dambe ya dawo kudu. Mu hatta mu kungiyoyi ma wahala muke wa yan dambe. Za ga dan dambe yana wasan miliyan 1, kungiya yana karɓar 100,000 ko 150,000. Kaga mu, kaga darajar da aka nuna muku ya hina mu. Mu ba za mu yi ba sai da ku, ku ma ba za ku yi ba sai da mu. To haka kuma makaɗa, kuma gaskiyar magana, mu dai kungiya da makaɗa ba mu da matsala. Saboda makaɗa mutane ne wanda in kace musu bari za su bari, in kace su yi za su yi. Amma gefe yadda wayan za ka ce musu bari su ki bari, wayan su muka ce su yi su yi. To dan Allah jama'a mu gyara, wata rana sai labari. In ma kuna ganin cewa ba wai azumi ba, akwai ran da za a ce ma mu babu mu, ba mu muke yi ba. Haka in kana dan baka tabbata cewa akwai ranar da za ka bari. Yawa, kuma ranar da ka bari, ranar wani zai fara. Saboda haka muna kishi, wallahi wallahi wallahi, ba wai don mu samu kuɗi ya sa muke wannan harkar ba. Muna kishi ne muga ana yin abu, saboda ba mu san iya mutanen da suke cin abinci a wannan harkar ba. Muna yi ne don mu kishi. Akwai wanda har suka suna zargi cewa ake muna aje barayi, muna aje meme. Ba zai yiwu ba. Duk mutumin da ke tara mutum 10 zuwa 20 zuwa 30, ka ce kai kana fata ka aje mutumin da zai bata maka suna, to babu fata wannan. Saboda haka ina miƙa godiya ga jama'a gaba ɗaya da kudu da arewa da kuma 'yan kallo. Allah ya dada mu lafiya. Mun gode.
Ina da 'ya'yana 'yan kallo da 'yan dambe gaba ɗaya, ina yi ma kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, akwai wasu masu cewa gidanmu sati sati ne. To alhamdulillah, mu dai sati sati ya amfani mu, har dai ni na farko da ni da yarana kowa ya yi sutura, ban san adadi ba. Na canja kayan kiɗa, yanzu haka ina da sifika guda shidda ƙasa a gidan damben sati sati, kuma ba don komi ne ba, haɗin kanku ne ku waɗannan da a iyayen gidanmu masu ba mu abinci kullum ba su gaza da mu ba. Don haka dan Allah, wanda mun ka ɓata ma rai ya yafe mana, wanda kuma ya ɓata mana, wallahi ni na yafe masa har gaban rabbil alamina. Don haka dan Allah, dan Allah jama'a, mai kishin addini na namu na musulunci, mu tsaya mu yi addini cikin watan ga, ko Allah na ba mu albarkacin wannan wata. Don haka da Allah ina yi ma kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sai wani lokaci in Allah ya kai mu. Mun gode.
Ali Darara ya yi magana, ko kuma security da kuke taimakawa wannan, ku ci gaba da ba da gudunmawa. Sannan ga Bahago Autan Mamman, Autan Mamman kai, ya ce shi ma yana da jawabi wanda zai yi.
Salamu alaikum. To yan kallo na ɓangaren ko'ina da ko'ina. Yana ma kowa fatan alheri. Yadda dai baba ya hidi da ce mun, to da Allah ni ma ya je ni. Ina ni ma dai dan adam ne, ban sani ba, akwai wanda iya wuya. Akwai yama yama a tsakanin da su, akwai kuma wanda muke zaman lafiya, akwai kuma na Allah ya shirya ku. Ko daga bakin ƙarfe 1, wallahi kai yanzu mutum ya ce wash ko tura ko kauce, wallahi mun shiga faifai. Allah ya yahe muna, Allah ya samu gama lafiya. Me yiwuwa ba lalle a wata mamma ya kai bayan sallah ba, tun da rayuwa ba hannuna take ba. Na kai.
Isa ka shirya da kai da Alhassan, amma wani abin mamaki, Ilele da kai da Alhassan a Lagos, ko rama duka ba kai ba Ilele. Wai Allah ya ina wai Ilele ya kai ne. Kai haƙuri, ya dawo ya ce da Ilele zai yi. Ai kai tsoro ka ake ji, kwantar da hankalinka.
Kai ma su ka doro.
Kwantar da hankalinka na da gudu.
Ya ka doro.
Kai ba Ilele ka shirya.
Mai sa.
Kai! Jama'a, ana gaban final. Idan Allah ya kari da yamma za a buga gaban final. Sai bayan sallah. Garin mai martaba injiniya AS ne 4 plus 4. Zaman lafiya, kwanciyar hankali, jihar Nasarawa, Najeriya. Daga wannan.
Sallame ni da kuɗin waina. Haka ce a daina. In ba a dinga ba a yi ba. Taho hana wali gwamna. Yaro ba ya haye maka barge. Sa mazaje gaba. Daure jan kada mai da maruwa. A saki gwani a bakka da gwani, gwani a hannu baya suna yalo. Ka san yau da gobe ta Allah ce. Faɗiya ɗan jana na. Ana fafatawa, ana sake fafatawa, Shagon Boloko, ta Autan Papa, ta ga su nan dai ana fafata. Ya aka yi ne? Dole sai ya huta. Eh, ya ce tsaya. Wallahi ya ce tsaya. Da yaro maza da mata ga ɗan gwamba yana ban kwana. To sai wata rana ko da masoyana. Ya ce maza bai saba gudu ba. Ina mazan suke Shagon Bolo? Autan Papa, Autan Papa, kai ba yaro ba ne ba. Bai dace kana harakar yara ba. Ina maza ga wata ta faru. Na Papa ya gasu kamar ka. Maki gobe ba da kai ba. Yaya haka ne ba. Gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai. An ga ya ishe kamar auta mama. Kama lala kama la wahala. Duniya ni kama maki. Duniya ni kama maki, kowa yana da gwaninsa. To lalle labaran ba ƙarya ba. Kashe ne. Muna ba a haye ma. Sama ba wuce mata. Nuna ba a haye ma. Gajere maganin dogaye. Taho hana wali gwamna. Shagon Sharif ɗayan wane ne? Shagon Sharif da ɗayan wane ne? Ta ga su nan dai ana fafatawa, ana fafatawa, ana sake fafatawa. Yawwa, duka cikin dambe ne. Ga su nan ana fafatawa, ana sake fafatawa. Ya aka yi ne? Ba zare, ba zare, ba zare, ba zare, ba zare, ba zare. Ta Shagon Sharif da ya. Da sannu da fama garkuwar Bahago. Ga yaƙi. Ana dambe, ana dambe, ana dambe.
Shagon Garkuwa Bahago. Shagon Bahago Alin Tarara. Shagon Garkuwa Bahago Ali.
Shagon Sharif.
Shagon Sharif. Don mutum a san cinikin shi ko ba kasuwa a san dillalin, idan dillalin ya murya sun ya daina ga damben nan ana yi. Aiwa, a'a, ai jama'a dan ana ci da suke. Yawwa. Ya bari sai an koma ta can wurin mutane.
Masa gano yawa shagon Bahagon Alkarara a haka da kai kawai da hidda idanun kowa don kallo kuma ne kowa ba irin shi abinci a filo da a ga yadda ake neman abinci. Yawa a yi na kuma kyau a yi sana'a. Yawa shagon gologo, shagon gaban Bahagon Alkarara,